Mun gwada ƙabilanci sai namu, cewa da mun kafa jam'iyyarmu, dole sai da muka sa ɗan arewa, jihohinmu gabaki ɗaya aka ci. Shugaba Muhammadu Buhari ya zo, kaga irin ƙalubalen da ya zo ya haɗu da shi. Mun zo wannan ma mun sake gwadawa, an yi maganar addini, an yi maganar ɗan kudu, da yawa sun yi zaɓen a haka. Har yanzu kalli halin da muke ciki, mun kasa fita daga yanda muke ciki ɗin. An yi magana a kan a ba da kuɗi a zaɓe ni saboda kuɗi aka bayar, shi ma bai mana magani ba. A wasu jihohin mun gani an zaɓi gwamnoni wanda ba za ka ce wai dan kuɗinsu ko kuɗin da suka bayar aka zaɓe su ba, amma daga zamansu su ma sai gashi abu ya saɓa da lokacin da suke nema ɗin. Da haka ina kallon yanzu mun kawo lokacin da za mu ajiye komai, mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu ga daga ina muka fara samun kuskuren nan ne, mu gyaro tafiyan nan har in za ta zo ta gyaru. Amma dai gaskiyar magana, akwai buƙatar bita da yi wa kanmu tambihi akan halin da muka samu kanmu a ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yau muna ofis ɗin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, zaɓaɓɓen sanata na Kano ta Kudu, inda za mu tattauna da shi akan ci gaban wannan yanki da kuma Najeriya baki ɗaya. Ranka daɗe, muna maka barka da wannan lokaci. A matsayinka na ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Kudu, waɗanne muhimman abubuwa ka yi ƙoƙarin kawo wa Kano ta Kudu zuwa yanzu?
A matsayinmu na ɗan majalisa, na yi ƙoƙarin abubuwa daban-daban wanda zan iya cewa yana da alaƙa da mazaɓata, kamar yadda ka yi tambayar. Ka san wannan aiki namu ya kasu kaso uku. Akwai lawmaking, wato yin dokoki kenan don ƙasa. Akwai kuma oversight, bibiya na yadda gwamnati take tafiyar da al'amuranta gabaki ɗaya a ƙasa. Na uku shine oversight, ai shine representation, wato wakilci. Inda kake wakilta ɗin ko mutanen da kake wakilta, meye abin da ka yi wanda za ka iya cewa sun amfana da wannan abin, duk da muna cikin federaliya ƙasa kamar Najeriya. Kai tsaye tun shigowa ta, ina ganin na gabatar da ƙudure-ƙudure wanda yana da alaƙa da mazaɓata, duk da ya taɓa Najeriya gaba ɗaya, amma yana da alaƙa da mazaɓata akan wannan wakilcin. Kuma dukkanin wanda zan yi, ina da dalilin da zan iya rataya shi da wannan mazaɓar tawa. Na gabatar da abubuwa da dama tun shigowar mu, kamar magana da na yi akan airport ɗin Kano, wanda ta faɗo a cikin exclusive list, wato tsarin gwamnatin tarayya, kuma daga Kano take, wanda ta shafi mazaɓar tawa, yadda gwamnatin baya ta sai da ita na ɗan kuɗi ƙanƙani, ba a bi dokokin da ya kamata a ce an bi ba. Muka tsaya tsayin daka har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka dawo da ita, gwamnatin tarayya ta yadda aka dawo da ita. Akwai ƙudurin da na gabatar a wannan lokaci ko kuma a wayannan gaɓoɓi na wato yajin aiki da ake so a yi na gama gari, wanda nake ganin zai iya cutar da al'umma idan an yi, mutane za su sake cewa waiwai. Na yi kira ga su shugabannin majalisa su nemi shugabannin ƙodago su zauna tare da su da shugabannin zartarwa, kuma an yi hakan, an samu nasara akan hakan. Akwai kuduri kamar shi ma kamar na maganar Falastinu, wanda na fahimci yadda mutanenmu suke ta kokawa da tausayawa mutanen yanda ake yi musu. Na gabatar da wannan kuduri a majalisa, kuma alhamdulillah ɓangaren zartaswa suka tabbatar da matsayin Najeriya da kuma ƙudurce-ƙudurcen da shi wannan kasafin kuɗi nawa ya tanadar. Kamar misali abin da ya shafi hanya wadda take da muhimmanci a yankinmu, ta yanka wajen local government guda huɗu, ta bi Wudil, ta bi Gaya, ta bi Ajingi, wanda tana da tasiri a tattalin arzikin wannan yankin namu da jihar Kano gaba ɗayan. Za ka iya tunawa mun yi ƙudiri a kanta, kuma a cikin tsare-tsaren da tattaunawar da aka yi, an yadda ita hukumar ayyuka ta ƙasa, ma'aikatar ayyuka ta ƙasa, ta sa ido ta ga abin da ke faruwa akan wannan hanya saboda yawan mutane da suke mutuwa. Kuma alhamdulillahi ta bi Duk da abin bai gamsar da ita ba, har ma an soke aikin, yanzu ana ƙoƙarin sake bawa wani kamfanin aikin domin a yi gaggawar ƙarasa shi. Akwai ƙuduri misali na ƙananan hukumomi, wanda wannan ƙudurin ba ƙaramin tasiri yake da shi a rayuwar duk ɗan Najeriya ba. Ina alfahari da wannan ƙudurin, wanda ina kallon damar da za a samu ta shikawa ƙananan hukumomi mara a yanzu haka shine komai mahimmanci a tsarin Najeriya, domin matuƙar ba mu lura da karkara ba, rural area ɗin nan ba, to abin da ke faruwa zai ci gaba da faruwa a yanzu. Dukkanin abubuwan da suka ringa faruwa yanzu a gabashin Najeriya, arewacin Najeriya, kamar Maiduguri, Yola, Adamawa kenan, da Gombe da Yobe, ko kuma yammacin arewacin Najeriya, Zamfara, Sokoto, a wani ɓangaren na Kebbi, Katsina, Kaduna, duk irin wayannan abubuwa na rashin tsaro yana da alaƙa da yadda aka shaƙe local government ko kuma Neja da sauran wurare, wanda shi tsarin Najeriya na wannan federaliya ɗin an kasa gwamnati cewa muna da gwamnatoci guda uku. To ko yaya wannan gwamnatin ta ƙasa ta daina yin aiki, to za a samar da gap kwara wanda irin wayannan abubuwa za su shigo. Kuma alhamdulillahi, shugaban ƙasa ya kalli wannan abin, ya tafi kotu, Supreme Court, kuma alhamdulillahi Supreme Court ta tabbatar mu majalisa ga matsayinmu, kotu ma ga matsayinta, ɓangaren zartaswa ga matsayinsu. Wannan ba ƙaramin nasara aka samu a cikin dimokuraɗiyya ba. An ci kashi 65 cikin matsalolin. Abin da ya rage, ya za a samar da ingantaccen zaɓe ko ma ya yake a ƙananan hukumomi, wanda shi ma majalisa tana nan tana ta yi. Ina taya wasu 'yan majalisar ganin hakan an samu. Ko da ba mu dai mu samu hakan ba, to ya zamana zaɓen an zaɓi mutane, kuma kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan ana ɓadda su a wannan ƙaramar hukumar. In aka yi haka, wannan talauci da rashin aikin yi da kuma gap da aka samu wajen ayyukan ƙasa da ƙoƙarin raya birane a bar karkara cikin tashin hankali zai ragu ƙwarai da gaske. Da haka alhamdulillahi, akwai kuma da yawa waɗanda kamar na tsaro da na yi, wanda dalilin haka an kawo mana JTF a wasu sassa na Kano ta Kudu, wanda wannan ya sa alhamdulillahi mun samu ɗan sauƙin tsaro. Muna da abubuwa da yawa wanda muka shiga muka yi, kuma a dai representation ɗin akwai abubuwa daban-daban wanda intervention ɗinmu ne, ko dai kai tsaye ko kuma mun yi shi ne a cikin kasafin kuɗi ko da harkar gwamnati, wanda alhamdulillah ina kallon ko ba komai da yanzu alhamdulillah zan iya cewa mun samu nasara da zan iya cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah. To sanata, mutanen Kano ta Kudu suna cikin alheri dumu-dumu, musamman yadda suka ji bayaninka akan gadaje na asibiti da ka yi magana guda 1,000 da kuma katifu. Me sanata zai ce a game da wannan aikin, saɓanin a baya an saba jin sanatoci da gwamnoni da 'yan majalisu duk wanda ya tashi sai dai kamar kujeru na asibiti? Me ya ja hankalin sanata ya kalli ɓangaren lafiya?
Wannan fact finding committee da muka yi, mun sa shi ne ya duba gaba ɗaya Kano ta Kudu ɗin, matsalolin asibitocinmu gaba ɗaya da kuma matsalolin makarantunmu na secondary da na primary, islamiyoyi da nomadic education gabaki ɗaya, tattaro mana ya kawo mana a rahoto ɗin. Wannan ne yake guiding ɗinmu, yake bamu ilimin halin da ake ciki. Shi yasa muka ce a yi waɗannan gadajen da kuma sauran abubuwan gaba ɗaya.
Masha Allah. A sanata, ka ce za ka ba da gadajen ga gwamnatin jihar Kano. A baya ka saba ka kake raba abubuwa da kanka. Ko akwai wani
Abin da ya sa muka ce za mu ba wa ita gwamnatin jihar Kano, saboda ta raba su da kanta, ta kai guraren da ya dace, don rahoton ma sai da muka ba wa gwamnatin jihar Kano ɗin. Tana yi muna yi, tana yi muna yi, don tare muka yi yaƙin neman zaɓe. Matsalolin ta san su, saboda haka sai a bayar gwargwadon buƙata na asibitocin, saboda asibiti wani abu ne da yake technical abu, bai kamata a ce mun yi tampering da kanmu ba, kuma asibitocin mallakarta ne ita gwamnatin Kano.
Alhamdulillah. To sanata, ka yi magana akan kamar ɓangaren tura makarantu. Dama akwai wannan tambayar. Akwai scholarship da ka ba wa mutane da dama a yankin Kano ta Kudu. Ta yaya ake ɗaukan wannan mutanen da suke ci wannan scholarship ɗin? Ana ɗaukan 'yan siyasa ne ko kuma ana zaɓe ne waɗanda suka cancanta?
To wannan harkar scholarship ɗin tamu, ina kallon a buɗe muka yi ta sosai, domin in ka ɗauki wannan na lafiyar, Mun yadda cewa dole sai dai su fito daga cikin waɗannan mazaɓin mu 171, kuma wanda suka cancanta suke da takardu. Ba mu sa cewa dole sai ɗan wannan siyasar ba, ko ma waye a ɗauko shi ya zo shi ya yi karatun. Mu dai idan ya yi karatun, duk inda zai koma a gurin ya ba da gudunmawarsa. Kuma da yawa mun yi la'akari a sauran makarantu, mun yi la'akari da halin da wasu suke ciki, misali kamar marayu ko kuma wani wanda ko wata wacce ta yi fice amma ba ta da gata. Kamar mun taɓa samun wata a Kacako, ta sami credit kusan guda tara, amma iyayenta ba ma sa shirin tura ta ta je ta ci gaba da karatun. Muka gani a social media, muka bincika, muka ɗauko ta. Yanzu nan haka mun sa ta, tana nan tana yin karatunta, kuma alhamdulillahi muna biya mata duk shekara shekara. To ta haka muka ɗauki da yawa a cikinsu. Akwai ma na harkar education wanda su kuma Wudil muka kai su. Mu ne muka je muka nema, sai da muka ta shan wahala wajen samun su. Yanzu haka muka nemo, muka ɗauka, muka yi musu, biya musu kuɗaɗen JAMB, su je su yi regularization, su yi duk abubuwan da za su yi. Ko wancan satin ma dukkanin zancen scratch card ɗinsu da mai da mai dan muka je muka biya. Yanzu haka admission ɗinsu za su fara karatu, har ma muna shirin ba su allowances ɗinsu a Wudil. Su kuma kawai masu sciences muka ɗauka, wanda za su je su university ɗin Wudil, mu ga yadda za a iya yi. To kamar yadda Bahaushe yake cewa ana bikin duniya ake na kiyama, bayan wancan 500 ɗin da muke da su da wani abu, yanzu haka mun sake ɗaukar wancan satin mutum 50. Su kuma wannan mutum 50 da muka ɗauka a School of Legal Islamic and Legal Studies muka ɗauke su. Su ba wacce muka yi mu je mu ɗauka ba, sai da suka shiga tukunna legal ɗin, suka nemi admission, suka shiga da kansu. Muka je muka gani legal ta ɗauke su. To sai muka je muka ɗauki mutum 50 a ciki, kuma ba dole sai 'yan Kano ta Kudu ba, wanda su kuma shekara 2 ne za su yi diploma akan hadis. Sai muka biya musu kuɗin shekara 2n nasu gabaki ɗaya, kuma za mu tanadar da abin da za mu ringa ba su har a cikin wannan shekara 2n. Abin da muke so su ɗin ma idan suka gama, in ci gaba za su yi da karatu, in kuma iyaka haka ma dai suka tsaya, aƙalla sun samu ƙari na diploma a kan ilimin hadisi wanda zai taimaka musu wajen fahimtar addini da kuma koyarwa a islamiyoyinmu da kuma makarantun boko da kuma zaurika a gida, wanda wannan a wajenmu ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba. Su ma Allah yadda satin nan muke so mu ba su takaddun nasu gabaki ɗaya, amma har mun biya makarantar ma kuɗin registration ɗinsu na shekara 2, wanda duk ba su sani ba ma, sai daga baya kawai muka je muka samu duk waɗanda suka rajistar, aka ce gashi mutum 52 ne ko da uku. Muka ce to duk mun biya musu kuma mun ɗauke su, ko mutum ɗaya kuma ba mu sani ba. Wannan abin da muke so, aƙalla duk wanda ije i wannan, to ya fara ɗaukar hanya ta gobe zai zama wani abu a rayuwar nan, ba kuma wai cewa ya zama likita ko a'a, malamin rayuwar ta yadda zai tarbiyyar nafsi nafs, wato yadda za a yi tarbiyyarsa ya shi ma kuma ya taimaka ya yi tarbiyyar zukatan mutane su zama mutanen kirki. Wannan abin muna nan muna yi, kuma muna nan muna shirye-shirye wanda na ƙura'an su ma za mu ɗauke su a Al-Istiqama University, su kuma guda 100 wanda za su yi digiri su kuma a Quranic science da tafsir ɗinsa da sauran ƙira'at da saura. Abin da muke so su kuma su samu ƙwarewa da fahimta ta addinin Musulunci da matakin digiri, kuma a matsa da Larabci da Turanci, yanda idan suka zo huɗuba za su iya yin huɗuba da Turanci, su iya yin huɗuba kuma da Larabci, kuma za su iya yin da'awa a ko'ina a duniya da waɗannan harsuna guda biyu a duniya. Za su karɓi horo ne na daban, an ƙara wasu abubuwa a cikin curriculum ɗin, wanda shi ma muna nan mutum 100 muka sake ɗauka wanda muka yi, wanda in ka haɗa da su ɗin da waɗannan ɗin, aƙalla yanzu ba za mu kasa samun mutum 700 wanda suke ƙarƙashin wannan scholarship ɗin namu ba. Target ɗinmu dai a ƙarshen mu, in Allah ya so ya yarda, wayannan mutane ga baki ɗaya su yadda ko su sani cewa akwai wani tsari wanda ya kai su suka samu wannan abin, su ma duk inda suke su je su ci gaba da ba da gudunmuwarsu a harkar rayuwa.
Alhamdulillah, Allah ya taimaki sanata. A duba da yanayin kana cikin jajirtattun sanatoci wanda suke ba da kuduri suke kuma taimako a cikin Najeriya, wani irin ƙoƙari kake wurin kawo mafita ko kuma wurin kawo wani motion akan abin da yake addabar mutanen Najeriya, musamman a ɓangaren tsaro?
To ka san abu ne da ya haɗa ga baki ɗaya. In za ka iya tunawa ganawar da aka yi da jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya.
Ministocin tsaro, shugaban sojoji da na 'yan sanda da dukkaninsu gaba ɗaya da aka kira su majalisa, ni ne na yi gyara prayer ɗin, na ce a kirawo su su zo su mu zauna tare da su, mu ji daga wajensu, mu ƙara musu ƙwarin gwiwa. Su kuma sanatocinmu wanda da wayannan matsalolin a wajensu, su gaya musu zahirin abin da suke kallo daga su wanda ya kamata sojojin nan su yi. Wannan abin ya ba mu nasara ƙwarai da gaske wajen ƙoƙarin ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma mu sake ji daga wajensu su ma. In ka kalli zamanmu a cikin majalisa, ni ne na yi wannan, aka kira su ɗin kuma aka zauna tare da su ɗin, aka ci gaba da yin yadda za a iya yi da su ɗin. Haka ina so ka fahimta, ka sani cewa alhamdulillahi ba wai aikin mutum ɗaya ba ne, gabaki ɗayanmu ne za mu haɗu mu yi shi mu samu nasara kuma a kansa, wanda gashi a zahiri ka gani kuma mun yi.
Alhamdulillah. To sanata, da ƙarshe kafin mu rufe tambayoyinmu, wani irin jan hankali za ka yi wa matasa, musamman waɗanda suke son shiga siyasa da kuma wanda suke ciki, akan irin gaggawa da suke yi ta lallai sai sun hau wani mataki wanda maybe ku a baya kun jajirce, kun yi haƙuri, kun bi waɗanda ya kamata kuka kawo matakin da kuke?
To a wannan ita gaggawa ka san ɗabi'a ce, hali ne na ɗan adam wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam ɗin da shi, wa kanal insana ajula. Shi ɗan adam dama haka yake, yana da gaggawa. Ba za ka iya cewa ko matasan ne ko ba wanda matasan ba ne, amma ni dai a iyaka fahimta ta abin da na lura shine, wato rikicin ƙasar nan ko warware rikicin ƙasar nan yanzu ni na gamsu a cikin zuciyata ya fi ƙarfin ka ce wai matasa ko dattawa ko tsoho su waye suke yi da gaske wanda za su iya haɗuwa a yi maganin abin. An samu matasan wanda sun shiga ciki, sun zama gwamnoni, sun zama 'yan majalisu, sun zama ciyamomi, sun karɓi wasu matsayi, amma dai sai ka ga rawar da suka taka ta Allah wadai ce, bai kamata ba. An samu kuma wasu dattawan wanda sun karɓi matsayin su ma kuma shekarunsu bai amfanar da zaman da suka yi a ciki ba. Ina kallon dai akwai buƙatar mu dawo inda muka bari, mu duba ta ina ne muka samu kuskure a wannan tafiya tamu. Domin daga shekara guda ɗin nan zuwa wani abu da muka yi a cikin wannan majalisa, na gama fahimta cewa matsalolin nan sun fice maganar jam'iyyar siyasa, sun fice maganar yanki, sun fice maganar ƙabila. Wayannan abubuwan guda uku dukkaninsu ni ina kallon yanzu abin da na fi tunani shine dukkaninsu ba su da tasiri a wajen samar da good governance. Mun gwada ƙabilanci sai namu cewa da mun kafa jam'iyyarmu dole sai da muka sa ɗan arewa, jihohinmu gabaki ɗaya aka ci. Shugaba Muhammadu Buhari ya zo, kaga irin ƙalubalen da ya zo ya haɗu da shi. Mun zo wannan ma mun sake gwadawa, an yi maganar addini, an yi maganar ɗan kudu, da yawa sun yi zaɓen a haka. Har yanzu kalli halin da muke ciki, mun kasa fita daga yanda muke ciki ɗin. An yi magana a kan a ba da kuɗi a zaɓe ni saboda kuɗi aka bayar, shi ma bai mana magani ba. A wasu jihohin mun gani an zaɓi gwamnoni wanda ba za ka ce wai dan kuɗinsu ko kuɗin da suka bayar aka zaɓe su ba, amma daga zamansu su ma sai gashi abu ya saɓa da lokacin da suke nema ɗin. Da haka ina kallon yanzu mun kawo lokacin da za mu ajiye komai, mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu ga daga ina muka fara samun kuskuren nan ne, mu gyaro tafiyan nan har inda za ta zo ta gyaru. Amma dai gaskiyar magana akwai buƙatar bita da yi wa kanmu tambihi akan halin da muka samu kanmu a ciki. Zan baka misali, kwanan nan aka yi zaɓe a jihar Edo, aka faɗi sakamako. In ka kalli duk ɓangarorin guda biyu, ita jam'iyyar PDP tana damuwa ƙwarai da gaske cewa an mata maguɗi. Eh to, ba mu sani ba an mata maguɗi ko ba a yi mata maguɗi ba, amma in ka tambaya cewa to shi kuma gwamnan lokacin da yake kai, dalili ya sa a wancan zaɓen sanda zai zama, ina jam'iyyar APC, an naɗa mu kwamiti, kusan kwanan mu 21 muna aiki a ita jihar, mun tattauna da masu ruwa da tsaki da yawa a ciki. To amma sai ka ga a cikin shekara 4 nan da zai dawo, mafiya rinjayen waɗanda suka yi aiki da shi duk gaba ɗayansu faɗa yake yi da su. Ya yi faɗa da majalisar, ya yi zaɓen local government ko kansila ɗaya shi ma kawai rubutawa ya yi. Kaga abin da ya je ya zo masa kenan. Idan maguɗi aka yi, kai da kake yi, kai ma me yasa kake ganin cewa kai kafi kowa ƙarfi?
In muna kuka da ruling party, ka gane ko? To ruling party ɗin da muke kuka da ita yau ɗin nan, ita kuma za ka ganta tana kuka da mu ma a wani gurin da ba mu da ba ruling party ɗin ce take da gwamnati ba. Misali zan gaya maka, kamar a jihar Kano, jam'iyyar APC ita da take kallon ita ce a ƙasa komai, ta kai ƙarar jam'iyya ta NNPP akan maganar kuɗin fom. An sa kuɗin fom da tsada, tana kokawa akan bai kamata a ce an yi haka ba. APC ce ba take kuka, amma ita kuma jam'iyya ta NNPP a Kaduna, ita ma ta tafi kotu ta kai ƙarar jam'iyyar APC akan ita ma ta sa kuɗin fom da tsada, duk da bai yi na Kano ɗin ba. To kaga irin wayannan abubuwa jibi kenan, da yaya za a iya samun warwarewa? Haka idan ka je ka Bauchi, idan ka je ka Bauchi kuma PDP ana kuka da ita, ita ma ta yi kaka gida. Haka idan ka je Abia ana kuka da Labour. Haka in ka je Anambra ana kuka da APGA. Saboda haka lamarin yanzu ya fi ƙarfin kawai mun mai da kanmu ne irin kamar makara, irin daji, dabbobin daji, kawai mai ƙarfi shine zai samu dama. Kuma kamar matasan nan da kake magana, da yawa matasan nan su ne suke participating a cikin harkokin zaɓen ƙananan hukumomin, amma ba wanda tunda ina ganin ni na samu shikenan ban damu ba, nawa aka sa kuɗin fom ba ma na tunani, ya aka yi aka tsaye da ni ba ma na tunani, me kake kallon zai iya yi. Saboda haka dukkanin harkar zagayawa take zagayowa. Dole sai mun haƙura mun sauko daga inda muke gaba ɗaya, mu zo mu gyara abin da za mu iya gyarawa. Amma matuƙar muka tafi a yanda muke tafiya, to ba matashi ko tsoho ba, tsufa dai kaga an sa Buhari, ko matashi kaga an sa Yahaya Bello, ko shekara 40 bai ba aka sa shi ya zama gwamna a irin wannan lokacin. Jibi da yanda ta ƙare. Ka gane ka? To in ka je ka House of Representative ga matasa nan, in ka zo cikin mu a Senate ga matasa nan. Wace irin rawa suke takawa? Me suke yi saɓani da wanda wayancan tsofin suke yi? Saboda haka dolen doliya yanzu ba wai maganar matasa ba ce, ba wai maganar tsofi ba ce, ba wai maganar kudu ba ce, ba wai maganar arewa ba ce, ba wai maganar APC, ba wai maganar PDP ko NNPP ba ne a wajen ƙoƙarin gyara ƙasar nan. Su waye suke yi da gaske suke zaton za a iya, ake ɗan ganin alama da gaske suke yi a zauna a gyara. Kuma ganin su waye suke yi da gaske ba wai ka buɗe bakinka kana faɗa ba, a ga zahiri. Me kai wanda za ka iya nunawa cewa a damar da Allah ya baka ya jarrabe ka, me kai wanda za a ga cewa daban kake? Idan kai ma kayi amfani da ƙarfinka da ikonka a ƙaramar dama da Allah ya baka, to idan ka samu babba kenan irin wannan ma za ka sake yi. Me kake yi saɓani da PDP ta yi? Me kake yi saɓani da APC ta yi? Idan ka ce wai hanya ka yi ko gada, APC ta iya yin hanya, APC ta iya yin gada, NNPP ta iya yin hanya, ta iya yin gada ita ma. Dole me abin da muka kasa wanda ake ganin cewa wa'annan abubuwan su ne gwamnati, su ne kuma abin da za su yi mutanen ƙasar nan suke kuka da shi? To shin me duniya ta yarda da shi cewa wayannan abubuwan su ne characteristic na good governance, alamu na cewa ita wannan gwamnatin ingantacciya ce? Gaba ɗaya babu gada, babu hanya, babu ba da ruwa, babu wutar lantarki, babu komai, ba su ba ne. Domin wayannan secondary ne, ma'ana su na biyu ne, sai wancan na farko ya samu. Shine kaman accountability, transparency, ka gane, openness and transparency, rule of law, ka gane ko? Duk irin wayannan abubuwa ɗin, kaman accountability, wato da yaya kake iya gabatarwa da abubuwa a fili ba nuku-nuku. 10,000 aka samu yau ɗin nan, ka iya faɗa cewa eh, kuɗin da gwamnati ta samu 10,000 ta samu, ga abin da kai da shi, ga abin da kai da shi, ga abin da kai da shi. Openness and transparency, gwamnatin a fili kake yi, eh, zan gina wannan gadar a miliyan 10, a miliyan 10 gashi nan, wanda duk yake so ije ya bincika ya gani, ga wanda aka ba kwangilar, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Rule of law, ka gane? Shin kana bin dokoki da ka'ida kafin ka ɗauki mataki? Ka yi bincike kafin ka ɗau mataki akan wane? Ba wai haka kawai ka rufe ido saboda ni ne gwamna ko ni ne shugaban ƙasa ko ni ne sanata ko ni kawai ka ɗauki mataki ba. Ka yi bincike, ka kafa hujja ta doka da oda, an bincika, an gani, an bi bahasi a cikin ayyukan da kake yi. Efficiency and effectiveness, yadda kake naɗa mutane, shin naɗa su kake yi saboda sun cancanta ko naɗa su kake yi saboda kawai 'yan aikenka ne, 'yan gidanka ne, kawai haka nake naɗa su, haka za ka naɗa su? Ka gane ko? Equality ya yi daidai da rantsuwarka, kowa haka kake kallonsa, ko akwai bambanci tsakanin APC da ɗan PDP? Wannan saboda ɗan PDP ne shi za ka rushe masa rumfarsa, kai wannan ɗan APC ne ka bar masa tasa. Duk irin wayannan abubuwa abubuwa ne da zaka zuba su tukuna. In suka gyaru, wayannan abubuwan suka daidaitu, to kuma daga baya shikenan sai a zo a fara maganar hanya, a fara maganar asibiti, a fara maganar ruwan sha. Amma matuƙar wayannan na farko ba su samu ba, to idan mutane kullum a rufe yake, ba za su kallo ruwan shan da ka bayar ba, ba za su kallo wuta ba, ba za su da an tashi rana guda za su tashi duk su je su rusa duk wayannan abubuwan da ka yi. Shi ake ce ma good governance. Kuma ko a Musulunci, a addinance, wayannan abubuwan su ya kamata a fara observing kafin a dawo secondary din. Ita wannan secondary din yanayi ne yake kawo ta. Akwai kuɗin da za a iya yin gadar, akwai kuɗin da za a iya hanyar, akwai kuɗin da za a iya ba da ruwan sha, akwai kuɗin da za a iya gyara asibiti. Amma yaya nake tafiyar da gwamnati wanda da kuɗi ko ba kuɗi? Wannan accountability, transparency, efficiency and effectiveness response. Matsala ta samu, ana yi da gaggawa kaga an je an kama an gama da wannan matsalar, ko sai an jira? Bukatu ma, menene ake prioritizing a buƙata? Yau kalli yadda primary suke, kalli yadda secondary suke, kalli yadda ƙananan asibitoci suke. Amma duk ka ajiye wannan, ka je ka ɗauko wani aiki saboda kawai kana zaton cewa za ka samu kuɗi a cikin wannan aikin, ka manta ko kuma mutane za su yi maka tafi. Amma wannan mafi mahimmanci wanda shine zai taimaki mutane, baka je ka yi shi ba. To duk wayannan abubuwa ne da ya kamata a ce mu haɗu mu zo mu mai da hankali a kansu. Maganar tafi ƙarfin matashi, tafi ƙarfin tsoho, tafi ƙarfin yanki, tafi ƙarfin yare, tafi ƙarfin jam'iyya, tafi ƙarfin wane ɗan gidan wane ne. Shin meye da bambanci ne?
To alhamdulillah, sanata, daga ƙarshe saboda yanayi na lokaci, menene abin da kake ƙoƙarin kawowa nan gaba wanda baka kawo ba? Na san al'ummar Kano ta Kudu za su ji wani mataki ko kuma wata nasara da za su samu daga gurin wakilansu.
To alhamdulillahi, ai wayannan abubuwan duk da muka shimfiɗa su ne dai za mu ɗora a kansu. Muna da tsare-tsare wanda in Allah ya so yarda mutane za su gani cewa da gaske akwai bambanci tsakanin jiya da yau. Duk da dai ƙalubale da yake tunkarar mu ko muke fama da shi. Mun zo mu a adawa, jam'iyyar adawa ba mu da yawa, jam'iyyar ba ita take da shugabancin majalisa ba, ba kuma ita take da shugabancin ƙasa ba. Mu kuma ba mu da shugabanci ai ko kuma ba ma cikin wanda muka kafa shugabancin majalisa ɗin. Mun tashi kaman a yan adawa, amma duk da haka muna ta ƙoƙari yanzu mu ga da yaya za mu iya yi yadda ba za a tafi a bar mu a baya ba a cikin shi wannan yanki namu da kuma rawar da muka taka. Kuma in ka kula ga baki ɗaya manufofinmu, ai manufofi ne wanda in sun tabbata, da wanda ya zaɓe mu da wanda bai zaɓe mu ba, in Allah ya so ya yarda zai ji a jikinsa cewa mun yi wani abu wanda zai amfanar da ƙasar. Kuma inda tsarin a haka yake ta tafiya, da yanzu ba mu samu kanmu a yanda muka samu ɗin nan ba. Yanzu misali, daga lokacin da aka ce ƙananan hukumominmu a Kano ta Kudu an fara tura musu kuɗaɗen su kai tsaye, ana tasarrafi a waɗannan ƙananan hukuma a sakatariya na yawan waɗannan kuɗaɗen iyaka local government ɗin, ba wai a ɗebi kuɗinmu na wannan local government ɗin. Yanzu ni a wasu local government ɗin a Kano ta Kudu za ka je ka samu yanzu daga sanda aka yi ruwan sama ba za su sake iya shigowa hedikwatar local government ɗinsu da mota ba, sai dai su jira sai kaka ta yi. Amma a ɗebi kuɗinsu kuma a je a kai wani guri, a je a zuba a yi wani aiki. Kenan kaga wannan zaka iya cewa zalunci ne ko misplacement of priority ne. To wannan tsayawar tamu Ita ce kawai za ta iya ƙwatowa mutane na inda muka je da inda ba mu je ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya amfana da wannan al'amarin.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, zababben sanata mai wakiltar Kano ta Kudu. Alhamdulillah, kun je da muka tattauna da shi da irin yadda ya bada shawarwari ga matasa da kuma dattawan Najeriya baki ɗaya, da irin ƙudure-ƙudure da ya kawo a matsayinsa na zababben sanata a Najeriya. Da haka nake ce muku assalamu alaikum. Ni ne naku Nasiru Rabiu, wanda nake gabatar da shirin Rayuwata, wanda muke tattaunawa akan abin da ya danganci al'amuran siyasar Najeriya. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Tubeless Media Concept. Assalamu alaikum.